Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ni ce Amina Buhari Auna tare da Aisha Ma'azu da sauran abokan aiki muke gabatar muku da wannan shirin a yau 11 ga watan Afrilu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Aisha ɗauke da kanin labarai.
To Amina, ya zuwa yau Talata fararen hular da suka mutu a Ukraine sakamakon mamayar Rasha tun sun ta sama 8,500 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayyanar wasu muhimman takardun Amurka game da mamayar Rasha a Ukraine yana iya kasancewa babban barazana ga tsaron Amurka. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci ƙasashen duniya su baiwa Somalia goyon baya game da matsalolin jinƙan da take fama da su a daidai lokacin da take yakar ta'addanci.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rikici tsakanin Fulani da Tiv na jihohin Taraba da Benue a Najeriya ya ƙetare iyaka zuwa Kamaru. Sannan za ku ji cewa hukumomin jamhuriyar Nijar sun kaddamar da ayyukan rajistar ƙananan bindigogi da ke wato da ke hannun jama'a da nufin tantance fararen hula da suka mallaki makamai don takaita haɗarin da ke tattare da riƙe bindiga. Muna kuma tafe da shirin noma da nasihar azumi albarkacin watan Ramadana da ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da wato ra'ayoyinku masu sauraro. Amma kafin nan bari mu fara da kawo muku labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ga cikakkun labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Talata ta ce alƙaliman fararen hular da suka mutu a Ukraine tun da Rasha ta kaddamar da mamayar ta ya ta sama 8,500, inda a zahiri suna iya zarta haka. Ofishin babban kwamishina mai kula da al'amuran kare haƙƙin bil'adama a wata sanarwar da ya fitar baya ga waɗannan alƙaliman ya tabbatar da fararen hula 14,000 sun samu rauni. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce a cikin kwanaki 9 na farkon wannan wata na Afrilu ta tabbatar da mutuwar fararen hula 44 wanda dukkanin su banda mutum ɗaya tilo sun gamu da ajalinsu ne a sanadiyar makamai masu fashewa mai tasirin dogon zango. Rasha da Ukraine sun yi musayar sojoji sama da 200 a musayar fursunoni na baya-bayan nan a cewar jami'ai a jiya Litini. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sojojinta 106 sun shaƙi numfashin 'yanci daga hannun Ukraine, yayin da shugaban ma'aikatan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky Andriy Yermak ya ce sun 'yanta fursunonin Rasha su 100. Bayyanar wasu muhimman takardun Amurka masu muhimmanci a game da yaƙin Ukraine zai iya kasancewa wani babban haɗari ga tsaron Amurka, a cewar wani babban jami'i mai magana da yawun bakin Pentagon. Cikin takardun akwai wasu muhimman bayanai a game da yaƙin Rasha a Ukraine, har da ƙawayen Amurka. Kana wannan matsalar ta haifar da ma'aikatar shari'a kaddamar da bincike.
We don't know who's responsible for this, and we don't know if they have more that they intend to post.
John Kirby kenan yake cewa ba mu da masaniya a game da wanda ya aikata wannan abu, kuma ba mu san ko akwai wasu bayanan da suke da niyyar wallafawa ba bayan wannan. Saboda haka za mu sa ido, zato za mu ci gaba da sa ido da bibiyar lamarin iya yadda za mu iya. Amma idan kana so in faɗa maka gaskiya a game da tambayar ka, ba mu sani ba. Abin ya dame mu, babu shakka ya dame mu. Mahimman takardun sun fara bayyana a kafar Discord ne a ƙarshen watan Fabrairu, sannan daga bisani ya yadu a sauran kafafen sadarwa na zamani, cikin su har da Telegram da Twitter. Sai dai kuma duk da haka ba su ɗauki hankalin mutane ba sai da bayan da jaridar New York Times ta yi wani rahoto a game da takardun a makon da ya gabata. Wata ƙungiyar 'yan majalisar Amurka mai yawan mambobi 130 da ya ƙunshi 'yan jam'iyyun biyu ya rattaba hannu akan wata wasiƙar da suka aike wa ƙungiyar Tarayyar Turai, inda suka buƙace ta da ayyana jam'i wato jami'an ƙungiyar zaratan 'yan juyin juya hali wato Revolutionary Guard Corps a matsayin wato na Iran a matsayin ƙungiyar ta'addanci. A cikin wasiƙar da suka rubuta shugaba mai wato suka rubuta wa shugaba mai kula da dokokin ƙungiyar ta EU Joseph Borrell, mahukuntan sun ce Iran tana kan gaba wajen taimakawa ta'addanci, kana a cikin shekaru da dama IRGC a fili ta yi wato ta kulla kullalliya akan 'yan ƙasar a faɗin ƙasashen EU. Mun fahimci irin tsarkakiyar da ke tattare da ayyana IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci kamar yadda dokar EU ta 931 ta bayyana. Sannan mun fahimci buƙatar da ke akwai ta tabbatar da cewa babu wanda zai iya ayyana wannan matsaya face mai shari'a ko kuma wani mai ƙarfin iko kwatankwacin sa, bisa cewar mahukuntan.
Duba ga irin barazanar da Iran take sanya mambobin EU da 'yan ƙasar su a ciki, muna buƙatar ka baiwa wannan batu kulawa da ta dace. Wasiƙar ta kuma ambato batun wani bincike da cibiyar magance matsalar ta'addanci a West Point wanda ya nuna cewa Iran ce ta yi sanadiyar samame, garkuwa ko kashe 'yan Turai a cikin shekaru 5 da suka gabata. Amurka ta ayyana IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci a shekara ta 2019. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, a gaida Aisha. Kafin mu kawo muku ci gaban labaran, bari mu duba taskar rahotanninmu. Rikici tsakanin Fulani da Tiv na jihohin Taraba da Benue a Najeriya ya ƙetare iyaka zuwa Kamaru, inda mazauna iyakar suke fama da hare-hare 'yan bindiga da kuma garkuwa da mutane. Wakilinmu a Yaounde, Muhammad Bashir Ladan, yana ɗauke da ƙarin bayani.
Ba wai batun rikicin 'yan yankin Ingilishi da sojojin gwamnatin Kamaru ba ne, a'a, batun rikici ne na kabilanci na jihohin Benue da Taraba a Najeriya da ke makwabtaka da Kamaru, inda suka kwashe shekaru suna fama da shi. Wani mazaunin kan iyaka ya ce a mako da ya wuce a wani ƙauye kimanin mutane 15 ɗauke da makamai sun shiga wani shago suka kwashe abinci da abubuwan sha. Washe gari akan hanya an sake samun labarin wasu gungun 'yan bindiga daga Najeriya a cikin sa'o'i 24 kacal sun yi awon gaba da mutane 22 da ke wucewa suka yi garkuwa da su. Magajin garin kan wannan iyaka ya ce ya sanar da shugabanninsa, kuma ya ce sun bashi kwarin gwiwa kan mayar da martani mai inganci daga hukumomin Kamaru don gyara lamarin. Jibrilla Ahmed ɗan kasuwa ne mazaunin wani ƙauye a iyakan Kamaru da Najeriya.
Mu wazara tsakanin iyakan Kamaru da Najeriya, mu abin gaskiya ya fara damun mu. Suna can suna yaƙin su, mu muna nan muna na shiru, muna na shiru, ba mu da matsala. Amma yanzu abin ya kai sun fara ƙetara su, sun fara zuwa shashin mu, suna kashe kashe, su kama ƴaƴa, suna mun garkuwa da mutanen mu, su shiga dabbobin mu, su yi barna, su yi kashe kashe duka. Tun ga abin kuma mu ya fara damun mu gaskiya. Kamata ya a ce gwamnatin Kamaru da Najeriya su zauna su duba wannan zancen. In ba haka ba, nan gaba abin zai zama yaƙi tsakanin Najeriya da Kamaru. Kun ga abin bai zai kyau ba, kuma mu muna zaman lafiya tsakanin Kamaru da Najeriya. To kar wannan kuma ya haddasa tashin hankali tsakanin mu.
A yankin kudu maso yammacin Kamaru da ke makwabtaka da Najeriya, hukumar gudanarwar gundumar Akwaya ta rubuta wa hakimin Manyo a farkon watan Maris inda take gargaɗi kan irin wannan kutse-kutse a garin Misaga Equal a cikin watan Fabrairu. A wannan kuma an ɗora wa Fulani makiyaya daga Najeriya alhakin bayan ƙazamin fada da 'yan kabilar Tiv. A cewan hukumomin yankin, an kashe mutanen ƙauyen da dama a ɓangaren Kamaru. Ƙaramar hukumar Akwaya ta ba da shawarar ƙulla hulɗar diflomasiyya da Najeriya tare da ƙarfafa tsaron iyakokin ƙasar. Kaɗan ba a manta ba, a ranar Juma'a 7 ga watan Afrilu a ɓangaren Najeriya a jihar Benue, hukumomin yankin sun yi gargaɗin barkewar sabon rikici tsakanin makiyaya da manoma. Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
To an gaishe ka, Muhammad Bashir Ladan. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49 da kuma 60 a matsakaicin zango. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo da karashin labaran duniya.
Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci ƙasashen duniya su baiwa Somaliya goyon baya a yayin ziyarar aikin da ya kai ƙasar da ke gabashin Afirka, wacce take fama da mafi munin fari cikin shekaru. Ya ce Somaliya tana fuskantar matsalolin jinƙai a daidai lokacin da take ƙoƙarin yaƙi da barazanar ta'addanci. A wata ganawar haɗin gwiwa da ya halarta da shugaba Hassan Sheikh Mohamud, Guterres ya shaida wa manema labarai cewa ya zo ne domin ya ja hankali akan buƙatar da ke akwai na samun goyon bayan ƙasashen duniya domin matsalar jinƙan da ƙasar take fuskanta. An yi wa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar tarbar ban girma wanda ya haɗa da faretin ban girma da dakaru na musamman suka yi masa, kasancewar jami'an Somaliya da na Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka tarbe shi a filin jirgin saman Somaliya na ƙasa da ƙasa. An dakatar da harkoki a kusan faɗin Mogadishu domin ziyarar ta Guterres, inda aka takaita zirga-zirgar ababen hawa.
Daga ƙarshe, aƙalla mutum ɗaya ne ya mutu bayan wutar dajin da ta kama a sakamakon wata iska mai ƙarfi a yankin kudancin Koriya ta Kudu a yau Talata. Hukumomi sun ce wutar ta fara ne daga kan wani tudu a birnin gabar teku na Gangneung lokacin da wata bishiya ta faɗi akan igiyar wutar lantarki kusa da wani daji. Wutar ta barnata kimanin kadadar fili 170, sannan ta lalata kimanin gidaje 70 a cikin sa'o'i 8 kafin 'yan kwana-kwana su shawo kan wutar da kuma taimakon wani ruwan sama da aka yi da maraici. Kamfanin dillancin labaran Koriya Yonhap ta ruwaito jawaban hukumomi suna cewa an gano gawar wani mutum ɗan kimanin shekaru 80 a cikin wani gida da wutar ta ƙona. Akalla mutane 12 ne suka yi rauni a sakamakon wutar, yayin da ta tilasta wa mutum sama da 500 yin ƙaura.
To madalla, a gaida Aisha Mu'azu da ta kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomin Jamhuriyar Nijar da haɗin gwiwar wato kamfanin Sonima sun kaddamar da ayyukan rajistar ƙananan bindigogi da ke hannun jama'a da nufin tantance fararen hular da suka mallaki makamai domin takaita haɗarin da ke tattare da riƙe bindiga ba a kan ka'ida ba. Ƙungiyar ECOWAS ce ta umarci ƙasashen Afirka ta Yamma su gudanar da irin wannan aiki da ke hangen magance matsalar wato yaduwar halattattun makamai a hannun 'yan ta'adda. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ɗaruruwan mutanen da suka mallaki ƙananan makamai ne a nan Nijar suka yi rajistar bindigogin da ke riƙe a hannunsu a tsawon makonnin da aka yi na gudanar da wannan aiki da ake kira markashi disarm, da ke matsayin wani ɓangare na tunkarar ƙalubalen tsaron da ake fuskanta a ƙasar da ma yankin Afirka ta Yamma baki ɗaya. Da yake karin bayani kan wannan shiri na kamfanin Sonima, Karimu Albert Paul ya nuna gamsuwa akan yadda shirin ya samu karbuwa a wajen jama'a.
Mun fara aikin Yamai, kuma tubarkalla mutanen Yamai sun karɓi wannan aikin. Suna zawwa masu PA da kuma hallau masu manyan bindigogi suna zawwa, ana musu aikin markash da arrestrement. Yanzu akalla mun samu wajen mutum 800 da suka zo aka yi musu aikin. Lamba ce wadda itakin Niger za ta sama bindiga, tunda bindigogin da ake kawowa daga waje ake kawo su, suna zuwa lambobin waje. To yanzu Niger ce za ta samu bindigar lambal, kamar mutum ne an samu suna. Mataki ne na CEDEAO, wanda ƙasashen da suke cikin CEDEAO suka ce ya kamata duk ƙasar da take da aiki da kawo bindigogi ya kamata a yi arrestrement kinsu, saboda kun san yanzu cikin matakin abin da ake akwai rashin tsaro. Donc il faut que bindiga ko an ganta wata ƙasa a san wannan bindigar ta Niger ce, wannan bindigar ta civil ce, kuma an ba mutum ita ne bisan ka'ida.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi rajistar bindigoginsu a wannan Talata 11 ga watan Afrilu, wanda bai so a ambaci sunansa ba, ya yaba da tsarin tafiyar da ayyukan rajistar.
Idan mutum ya zo zai ba da takarda ta da take bashi izini na rikon bindiga, zai ba da katkin shi, wato katin shi na ɗan ƙasa, sannan zai biya jika 30. Ko ba ni ba, na san dai in mutum ya samu ya yi wannan, ai ya samu kwanciyar hankali, ya san cewa yanzu nashi makami yana cikin tsaro tunda an san da shi.
Amintattun dillalan bindigogi ko kuma masu shagunan sayar da makamai da ake kira armiriye na taka rawa sosai a wannan shiri, domin mataki ne da ka iya ba su kariya a matsayinsu na masu irin wannan sana'a, in ji Malam Musa Ahmayya, shugaban masu sai da bindigogi a nan Nijar.
Mu duk bindigar da muka sai da gwamnati ta sani ta, kuma gwamnati ta mata shaida. Vraiment tana protection mu, tana kare mu kwa. Bari inda ka ga an fara da polisai, an yi musu markaji, an ma soja, an ma wani wannan duk dai dan a san a bambanta makamai na gwamnati da na civil. Yanzu a nan gaba mu ba mu sai da bindigogi tanke ba yi musu markaji mutum. A je a makalan bakurum.
Bayan birnin Yamai, a nan gaba za a faɗaɗa wannan aiki zuwa jihohi domin ƙara kusantar fararen hular da ke riƙe da makamai su sami damar yin rajistar, kamar yadda ƙungiyar sai yawo ta buƙaci ƙasashen mambobinta a kai, da zummar bambance halattattun makamai da na 'yan bindiga a wannan yanki mai fama da matsalolin tsaro. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Barma da wannan rahoton. Bisa ga yadda matsalolin rashin tsaro ke ci gaba da zama abin damuwa tsakanin 'yan Najeriya, wani abu da ke ƙara ɗaga hankalin jama'a shine yadda 'yan bindiga ke kashe waɗanda suka yi garkuwa da su bayan kuma sun karɓi kuɗin fansa. Wannan lamarin na daɗa ƙure tunanin jama'a akan matsalolin rashin tsaro, duk da yake mahukunta na ƙoƙarin samar da sauƙi ga lamarin. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoto.
Jimawa cikin matsalar rashin tsaro ya sa 'yan Najeriya sun shaidi mabambantan nau'o'i na cin zarafi da 'yan bindiga ke yi wa jama'a. Sai dai babban abin da ya fi daga hankali shine yadda ko bayan an biya kuɗin fasar waɗanda aka kama, yanzu babu tabbacin tsirarsu da rayuwa. Irin hakan ne ya faru a Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda masu garkuwa da mutane suka harbe wasu mutane bayan da aka biya kuɗin fansar su. Abdullahi Ibrahim Raba ɗaya ne daga cikin 'yan uwan mutanen da aka kama. Ya bayyana cewa 'yan bindigar sai da suka ɗauki tsawon lokaci suna wahalar da su akan kuɗin da za su biya na fansa da kuma abubuwan da suke buƙatar a kawo musu tare da kuɗin. A ƙarshe dai kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu a haujin waɗanda aka kama da 'yan uwansu.
Kuma su suka ce ainihin mu zo mu tura mutane ga lokaci a je a zo a kawo musu kuɗin su, su ba da mutane. Muka haɗa kuɗi muka ba su waɗanda za su tafi tare mota tare da su suka tafi. Muna da har dab za a sha ruwa ƙarfe 6 da wasu abubuwa, sai ga ainihin direban ya dawo tare da mutane suna fitowa, suka dinga kuka. Sai suka ce mana abin da ya faru, tun da suka je ƙarfe 1:30 suka yi sauran, tun lokacin suka ainihin kwantar da jiki a cikin rana ga su da azumi, tun lokacin ya kwance har ƙarfe 3. Bayan ƙarfe 3 ne suka tashe su, suka je suka haɗa su da su wa'annan yaran namu da aka ɗauka tare da shi baba. To bayan sun haɗa su kuma suna da an ce an sallame su, an shi kuɗi, sun kiɗa ya sun duba waya, sun je zage-zagen da suka yi, sun sallama su kama hanya. Kuma sai wani hawa babur ya ce masa su tsaya, sai ya ware wa'annan yaran namu guda uku su koma gefe, suna a gefe a gaban ya sami dai gaba da sai halbe su. To muna nan suka zo mana da wannan labari.
To sai dai da yake kaddara ta daga fata, ɗaya daga cikin waɗanda aka harbe Allah ya sa yana da sauran kwana a gaba.
Mutane daga Marnola sun kira suka ce ga yaro ɗaya mota itace ta ɗauko cikin wanda an ka halba ya ce raɓa yake, da haka nan mu zo da mota a ɗauke shi a nan Marnola. Lokacin muka shirya mu ɗauki mota mu tafi, kuma suka sa kira a ga wani direba yake zai ce maka ya kawo mana shi nan Raba. Da muka haɗu da su a nan daren suka ta Raba, muka riƙa yaron muka je a sashi emergency dai, suka je mishi dan first aid treatment haka da za su yi mashi. To sai aka nemo ambulance suka ba da referral da aka wuce shi Udut. Kuma gaskiya alhamdulillah yana samun sauƙi kuma sosai.
Masana harkokin tsaro a Najeriya kamar Detective Awal Baladar mai iya na ganin cewa biyan kuɗin fansa ba zai taimaka ba wajen kawo sauƙin matsalar rashin tsaro a Najeriya.
Saboda da kuɗin fansan nan duk suke wa'annan abubuwan nasu, siyan mashin, siyan duk abubuwan da suke rayuwa da abinci da waye. Sannan na biyu, yanzu yawanci yanayin kidnapping din ya canja, ba irin kidnapping din da ake a can baya ba ne, wanda kawai kuɗin kawai suke buƙata. A'a, suna yi ne don su tunzura mutane saboda su fara bore, saboda siyasa ta shigo cikin harkokin kidnapping din. To mutane su soma losing confidence da gwamnatin, su fara yau gwamnatin.
Kokarin ji daga rundunar 'yan sanda ya ci tura, duk da yake a makon da ya gabata ta fitar da wani bayani ta bakin kakakinta DSP Sanusi Abubakar mai nuna cewa an samu bazuwar ayyukan barayin daji a ƙananan hukumomin Gwadabawa da Illela da ke gabashin Sokoto. Sai dai kawo yanzu bata bayar da cikakken bayani ba akan yadda lamarin yake. Lamarin rashin tsaro yana ci gaba da tayar da hankalin 'yan Najeriya, yadda suke ci gaba da kira ga mahukunta akan su ƙara azama ga ƙoƙarin da suke cewa suna yi na shawukan matsalar. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Muhammad Nasir kenan. Yanzu kuma sai shirinmu na noma da abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe ke shirya mana.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushe na arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
A yayin da al'ummar musulmi ke gudanar da azumin watan Ramadan, wasu 'yan Nijar sun bayyana damuwa a game da tsadar farashin kayan marmari waɗanda aka fi amfani da su domin buɗe baki. Sai dai masu sayar da irin waɗannan kayayyaki na danganta abin da yanayin tsadar rayuwa da duniya ke fuskanta a halin yanzu. Kasancewa galibin su kan shigo Nijar ɗin ne daga ƙasashe irin su Najeriya da Jamhuriyar Benin da sauran ƙasashen gaɓar teku.
Sulamu Mumuni Barma, gare ka.
Ya suna malami?
Suna Abdulrazak Ibrahim, wani ɗan mazaunin Yamai. Da gaskiya farashin kankana ko lemu ko banana wani abu ne a cikin wannan watan azumi na Ramadan akwai fuskantar harhawa kayayyakin marmari. Idan ka duba lemu yanzu sai a ci maka kilo ya kaɗi da 20 kuɗi da 40. Alhali a can baya kayan wannan watan ana samun shi dala 80, dala 100 in ya yi gudu. Amma yanzu da ka taba ci ɗari da 40 kuɗi da 20. In ka ɗauko ɓangaren kankana, abin da ɗari take za a ci maka jika jika da 50 ta tsada. Ita banana ko a rana abarma batun su banana kilo ya kaɗi da 40 kuɗi da 50, alhali kun banci ko kwanakin ba 120 yake. Ke yasa a ce gaskiya akwai kawo farashi wanda kuma mu a matsayin mu na 'yan ƙasa muna so a ce a lokacin wannan watan su masu sai da dalle ban sai suke so a kakansu ma, amma ya kamata su waiwaya su ga cewa masu buƙatar wannan abu talakawa ne. In ma akwai gudun wadda ko taimakon gwamnati zai bara domin rage wannan farashi, ya kamata a taimaka don talaka ya san da akwai kayan marmari su ma ya buɗe baki da su.
Sunana Zakara Adamu. Eto farashin kayayyaki saboda dalilin wannan azumin masu sayar da waɗannan kayayyakin sun ƙara kuɗi, amma kuma ni abin da ya birge ni a wannan shekarar shine mutane ba su damu kansu na cewa ala dole sai sun sayi waɗannan kayayyakin sun yi amfani da shi ba. Sun yi ƙarin kuɗi, in kana da hali ka sayi, in baka da hali ka yi amfani da abin da ke gare ka. Kaga wannan abu za a iya cewa wani sauyi ne aka samu a wannan karon, kamar ba kamar shekarun baya ba da mutane ke kashe kansu na cewa ala dole sai sun sayi abun nan, kuma alhali sun san da ya yi tsada kuma ba su da kuɗin sayen shi. Su kansu 'yan kasuwa suna kuka da cewa babu masaya. E su sun san dalilin da yasa ba masaya, saboda sun ƙara ma kayan kuɗi kuma masu sayan kuma sun bar su da abinsu.
A ganin ka menene yasa farashin ya hauhawa a bana?
Kasan da yake shekarar bana duk wani abu da za a ƙara ma kuɗi sai a danganta shi da yaƙin Rasha da Ukraine. Ko mun san da waɗansu kayayyakin ba daga can ake hitowa da su ba. Sannan kuma ba mamaki ƙara tsada kayayyakin akwai ƙarancin waɗansu daga cikinsu da yake waɗansu daga ƙasashe makwabta ake shigowa da su, ba mu da su a nan Nijar.
Kowa ya sani idan an gace watan azumi ya kama duka komi ƙara kuɗi yake yi. Kamar abin ya riga ya zan jiki a gare mu, ya zan al'ada. Wanda yake da muna kokawa da 'yan kasuwa, to abin sai dai ta ƙara taɓarɓarewa. To kaga bana ma ana iya cewa ma alhamdulillahi, mutane abin da baka da shi sai ka ruha ma kanka asiri, ka yi daidai ruwa daidai tsaki. Saboda a yanzu dai mun ga 'yan shekarun kowa ya san yadda yanayin yake, ba kuɗi akwai ba saboda kuɗi sun yi karamci a cikin hannuwan al'umma. Don kenan yadda abin yake da yadda damar mashi dai haka nan, abin da ya samu a sha, in bai samu ba kuma sai ka buga horo-horon ka sha tunda ba dole ba ne.
Sunana Ibrahim Umaru Jamilu. Abu na wanda ya riga an saba ganin shi, an saba jin shi cikin kasuwannin mu. Duk lokacin da azumi ya shigo abubuwan suna sauyawa. Abu guda nake gani bai sauya ba shine abarba. Don ita kuma wata politikta da ake kawo ta direct daga Benin, ita kadai ta zaka zuwa cikin kasuwa yau da dala kaɗari ka sai ɗa guda babba ka sha. Amma bayan shi komi ya ƙara kuɗi. Ribar da baka samu cikin shekara bai ka yi ƙoƙari ka same ta cikin wata guda.
Wannan na nufin kenan akwai buƙatar sake duba hanyoyin inganta ayyukan noma na irin waɗannan ababe na marmari waɗanda galibinsu da ƙasashen waje ake shigowa da su.
To lallai dai kai ya kamata a ce shugabanninmu da sauran manoma su sa kaimi cikin wannan lamari don su ga yadda za su yi su zanka ci da ƙasa, don a yawancin su waɗannan kayan duk kawo su ake yi. Ban in ka ɗebe wani lemun da ake kawo da sauransu daga ɓangaren Agadez, shi duk lokacin da ya zo zai yi sauƙi. To amma 'yan kasuwa ga tariya su sama su aje, azumi na taya kuma sai su sake hito da shi, kuma sannan su sake sai da mutane da shi da tsada tsada. Don wannan yana da kyau gwamnati ta shigo cikin lamarin. Abinda duk aka soka, aka shibka ko aka noma cikin ƙasa, ya kamata a ce ya kasance mai sauƙi ga mutane, mutane su yi amfani da shi cikin sauƙi.
To nan ina tare da wani mai sai da kayan marmari a ɗaya daga cikin manyan titunan birnin Yamai. Malam Ibrahim, barka. Nawa nawa kilan banan?
Kilo bana 140 da.
Banan 140. Lemu fa, lemun zaki?
Lemu dala 100 da kilo yake.
Shi kuma mangoro fa?
Kilo ko guda guda.
Kilo?
Kilo jikka da yake.
Guda guda fa?
Guda guda wanga dala 40 40.
To ita kuma abarba, anana, nawa nawa take?
Anana dala 100 da yake.
Dala 100. Rabi ko kuma babba guda haka?
Anana da guda dai dala 100 ɗari.
Dala 100. To ya ita kuma kankana?
Kankana babba ko karama?
Babba dai.
Babba jikka 2.
Jika 2.
Karan majika.
Karama jika.
Karan majika.
To yaya jama'a suna zuwa suna saye?
Jama'a suna zawa suna si.
Amma wasu na koka kamar abin akwai tsada saboda azumi ya zo.
Ai haka nan na ana kuka akwai kyada. Kun ba da wajen mu ba ko tun kan so akwai kyada wallahi.
Can inda kuke sari can ke da tsada.
Sannan muke sari yanzu kaga wanga sai wani shi to sai ta jika 150 50, sai ka sai ma ya sai ma 170 70. Kenan kaga ya si sai ya samu riba.
Ba zai wuce dala 30 za ku samu ba kenan.
Eh, wani bi kuma dala 20 20 muke samu. Dan da biyu ko da uku ya fashe kishi kuma harka ba ta yi ba. Harkokin da dai sa hankali. Ka san komi lokaci ne na.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda kuka ji muryoyinsu da kuma wakilin Mayamai Sule Mumuni Barma, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, sai ku mana afuwan ba za mu samu damar kawo muku nasihar azumi ba, amma da yanzu ga ra'ayoyinku da kuke aiko mana ta hanyar imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a, kace kashe jami'an tsaro biyar da jikata biyar da ɓacewar wasu biyu game da sace zinari da jami'an tsaro ke yi marakiya da 'yan bindiga suka yi a ƙasar Nijar. Hakan abin jimami da damuwa ne, da fatan jami'an tsaro za su himmatu wajen ganowa game da hukunta 'yan bindigar. Sai kuma ra'ayin dan mutan Maida Aminu Kano Maida mai cewa zuwa aikin umra da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari zai yi, muna fata zai roƙa wa ƙasar samun sa'ida. Ra'ayi na gaba ra'ayinka ne Isa Lawal Girgir, magajin garin Girgir, jihar Yoban, Najeriya. Kace magana da fada shugaban ƙasar Najeriya ya yi na cewa an samu ingancin tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki a lokacin mulkin shugaba Buhari. A gaskiya al'ummomin jihohin Yobe, Borno da Adamawa sun shaida sun samu sauƙin ta'addancin Boko Haram game da tattalin arziki. Ra'ayi na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karantowa yau ra'ayinka ne Baffa Haruna Bajoga. Kai ko cewa kai muna Allah wade da harin zaluncin da 'yan bindiga suka kaddama a sansanin 'yan gudun hijira a jihar Benue waɗanda ba su aikata laifin komi ga kowa ba. To ra'ayoyin da lokaci ya ba mu damar karantowa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa sannan a hankali za mu riƙa karantawa.
To kafin mu karkara shirin namu ga Aisha nan da takaitattun labarai.
To a taƙaice, Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Talata ta ce alkalman fararen hula da suka mutu a Ukraine tun da Rasha ta kaddamar da mamayar ta ya ta sama 8,500 da a zahiri suna iya zarta haka. Bayyanar wasu mahimman takardun Amurka masu mahimmanci a game da yaƙin Ukraine zai iya kasancewa wani babban haɗari ga tsaron Amurka, a cewar wani babban jami'i mai magana da yawun bakin Pentagon. Wata ƙungiyar 'yar majalisar Amurka mai yawan mambobi 130 da ya ƙunshi 'yan jam'iyyun biyu ya rattaba hannu akan wata wasiƙar da suka aike wa ƙungiyar Tarayyar Turai, inda suka buƙace ta da ayyana wato jami'an ƙungiyar zaratan 'yan juyin juya hali na Iran Revolutionary Guard Corps a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci ƙasashen